Wani mummunan lamari da ya girgiza al'umma ya faru a jihar Kano, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka sace wata mata mai juna biyu suka kuma tilasta mata haihuwa tare da arcewa da jaririn. Mijin matar ya kai rahoto ofishin 'yan sanda, inda hukumomi ke ci gaba da gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika. Tuni lamarin ya haifar da fargaba a tsakanin al'umma, inda ake kira ga hukumomi da su ɗauki matakan gaggawa wajen kare rayuwar mata da lafiyarsu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wani mummunan lamari da ya afku ya girgiza al'umma a jihar Kano, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka sace wata mata mai juna biyu suka kuma tilasta mata haihuwa sannan suka arce da jaririnta. Rahotanni sun nuna cewa matar mai juna biyu ta kai wata 9 ɗauke da cikin, tana kan hanyarta ta komawa gida ne lokacin da ɓata garin suka tare ta suka kuma yi awon gaba da ita zuwa wani wuri da bata iya gane ko ina ne ba. A cewar matar, bayan an kai ta wannan wuri, wani mutum da ya bayyana matsayin jami'in lafiya ya ba ta wasu ƙwayoyi, wanda hakan ya haddasa naƙuda, sai ga haihuwa nan take. Daga bisani suka shaida mata cewa jaririn kawai suke buƙata, don haka ba za su cutar da ita ba, kamar yadda Arewa Rediyo ta rawaito. Wasu mazauna unguwar sun bayyana cewa tun kafin afkuwar lamarin, matar ta sha yawan yin ƙorafi cewa tana jin kamar ana binta ko kuma ana saka mata ido. Sai dai kuma bayan afkuwar lamarin, mijin matar ya kai rahoto ofishin 'yan sanda na Rijiyar Zaki, inda hukumomi ke ci gaba da gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika. Lamarin dai ya haifar da fargaba a tsakanin al'umma, inda ake kira ga hukumomi da su ɗauki matakan gaggawa wajen kare rayuwar mata da lafiyarsu da kuma tabbatar da adalci ga iyalan da abin ya shafa.